Miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam shekara 2026 idan har tarihi ya inganta, inda muke haɗuwa a kowane yammaci na Talata, dare na Laraba, domin yin karatun littafin Umdatul Ahkam min kalamin khairin anam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ba kuma ta ba, a satin da ya gabata mun shiga darasin da ke magana akan al'ada, da wancan satin da wannan da ya wuce. Satin da ya wuce mun yi bayani akan al'adan mata da yadda mata suka karkasu a cikinta, da kuma yaya mace za ta yi idan al'ada ta zo aka samu akasin kwanaki ko wani haka. Wanda muka ɗauko littafin Abu Malik, Allah ji kansa da gafara, a cikin littafin sa na Sharhu Sahihu Fiqh Sunna, wanda malam ya fayyace abubuwa da dalilai na hadisai da ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu da maganganun malamai. Sannan sai daga malam sai ya tarjihi idan an samu ikhtilaf, sabanin malamai. To yau za mu tashi hadisi na Aisha, hadisi na biyu a cikin littafin. Malam ya ce, an Aisha radiyallahu anha anna Ummi Habiba ustuhidat 7 sinin فسألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن ذلك، فأمرها أن تغتسل، فكانت تغتسل لكل صلاة. An samu wani hadisin daga Aisha, uwar mumune, Allah ya kara mata yadda. Ta ce anna Ummi Habiba, lalle Ummu Habiba, ustuhdat, ta yi jinin ciwo, jinin istihala, jinin istihada. Tana yin jinin istihala, jini na ciwo, shine jinin da ke zarce mun mace wanda yake zuwa ba lokacin al'ada ba. Mace ce take jinin al'ada kwana 3 misali ko kwana 5 misali, sai jinin ya zarce shidda, tun tana lissafi har ta rasa kwanaki, wata 1, wata 2, to wani ya zama jini na istihala. To ita mai jinin istihala, jinin ciwo, dole ta yi sallah. Abinda kaɗai za ta lura da shi da muka karanta a baya shine wanda manzo Allah ya ce walaysat bil haid, ko mun karanta hadisin Ummi Atiya, ko yace Fatima, kai hadisin Fatima binti Ummi binti Abi Hubaysh, ta tambayi manzo Allah akan jini. Manzo Allah ya ce wannan ba jini bane, inna dhalika irkun walaysat bi haidati, ba al'ada bace. Idan mace tana jini misali kwana 7 a sati, a kowane wata, sai yanzu kawai ta lura da wanne kwanaki ne take wannan jinin, farkon wata nawa ga wata da wani wata na musulunci. To in wannan kwanakin suka zo sai jinin ya zarce, to yanzu ya zama to jinin ciwo, za ta yi sallah, za ta yi azumi, mai gidanta zai iya kwanciya aure da ita. Shi wannan jinin bai hana komai, jini ne na ciwo. To in ya zo kwanakin al'ada suka zo, to za ta daina sallah in tana wannan al'ada in ta zo. Mun gane? Sai in kwanakin sun wuce, rana kwana 7 take yau, kwananta na bakwai, gini na karewa ya ɗauke, to yanzu akwai jinin ciwo, to sai ta yi wanka, sai ta yi sallah. Mun gane? Amma shi al'ada ba a sallah, ba a azumi, ba a. To ita wannan matan tana yin jinin ciwo shekara 9. Fasa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalika, ita tambayi manzo sallallahu akan haka sallallahu alaihi wasallam. Fa amaraha an tagtasila, sai ce ta rinka yin wanka. Fa kanat tagtasilu li kulli salatin, ita kuma ta kasance tana yin wanka no kowane sallah. Duk sallar ta zo kafin ta yi ta yi wanka, duk sallah ta yi wanka. A wata ruwaya tana haɗa salloli guda biyu, sai ta haɗa azhar da la'asar, ta jawo la'asar, sai ta jinkirta azhar, sai lokacin la'asar ya yi sai ta haɗa, sai ta yi wanka ɗaya. Sai ta jinkirta magariba, sai lokacin isha ya yi sai ta ɗauko ta yi sallar isha, magariba da isha, sai ta haɗa ta yi wanka ɗaya. Asuba sai ta mata wanka nata na daban. Kun gane? To yanzu wannan hadisin malamai sun samu saɓani akan su, me hukuncin mace mai jinin istihala akan wankanta? Malam ya ce ku yi hankuri, kun san karatu muke, ba wai za mu ce birnin kawai mu wuce, a'a, duk yan akwai wani abin da ya kamata mu amfana za mu yi. Duk da ce mun ba malamai ba ne, mun ba malamai ba ne, wallahi ni ba malami ba ne, na maka rantsuwa da Allah. Kawai dai kai ka ce Malam Tijani, saboda sunan malam ai ko in ya muri ake kiransa malam, ko yawwa, ko in ya muri zaka ce malam sai ya dawo, sai ya juya. In baka san mutum zaka ce mai malam, amma wanda ya san malam ya san ni ba malami ba ne. Malam ya ce malamai sun sami saɓani, ikhtalafa ulama'u fi ghusl al-mustahadatu li kulli salah.
Malamin samu saɓani akan wankan mace mai jinin ciwo a kowane sallah. Kowane sallah ta yi wanka, an samu saɓani. Mata ku gane, masu kallo da saurare, ana magana ne akan jinin ciwo. Idan mace jini ya zarce mata, ya wuce kwanakinta, ya zama jinin ciwo. Yanzu ta lura da kwanakin da take al'ada na kowane wata. In wannan watan ya zagayo, kwanakin suka zo, haramun ne ta yi sallah. Idan wannan kwanakin suka wuce, to za ta yi wanka ne ta da sallah duk da wannan jinin na zuwa. Hamna ɗaya daga cikin mata ne da zamanin manzan Allah, ita jininta sai ta sa baho daro a ƙasanta kuma tana sallah, tun da lokacin ba pad irin yadda mata suke. Saboda haka tsumman baya tsare jinin, saboda gudanar jinin tsumman baya isa, sai ta shiga, sai a sa mata kwano a ƙarƙashinta, sai jinin na zuba, tana sallah a haka, tana sallah a haka. Kaji mata malam masu son su gaba su haɗu da Allah rami lafiya. To haka ya faru. To shine malam ce hal yajibu aula, shin wajibi ne mace mai jinin istihala ta rinƙa yin wanka kowane sallah ko ba wajibi ba ne? Fa dhahaba ba'dhum ila wujubi, wasu malamai sun tafi akan cewar wajibi ne mace mai jinin istihala ta rinƙa yin wanka kowane sallah. Amalan bi ahadith, suna masu aiki, suna masu amfani, suna aiki da wasu hadisai waradat, wa'inda suka tabbata bizalika akan haka, fi ba'd sunan, a wani sashi na sunnoni. In ce sunan, sunan Abu Dawud, sunan Tirmidhi, sunan Nasa'i, sunan Ibn Majah, shine a wani sashi na sunan. Wa dhahaba jamhur, amma jamhurin malamai sun tafi mina salaf, cikin magabata, sahabbai kenan. Da kaga an ce salaf, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'un da sauransu da sauransu, atba'u tabi'in. Yace daga cikin malamai, wasu daga cikin malamai sun tafi minas salaf, cikin magabata, wa minhum, daga cikin malaman akwai Ali bin Abi Talib, ya ce ba wajibi ba ne, wa bin Abbas, da Abdullahi da Abbas, wa Aisha, da Aisha, kankat kenan. In ka ji an kawo fiƙo aka ce da Aisha, to an zo kankat. Eh, kankat, daga ita babu kawai, sadaqallahu alazim. Aisha ba ta ai akwai ta da ilimi, ba mun kanta baya ba. Wa Aisha wa ikhtalafa, wa Aisha da Aisha, wa ikhtalafa wa minhum a'imma, daga cikin akwai kuma a'immatul Islam, musulunci kenan, malamai irin su Abu Hanifa sun su, minhu Abu Hanifa wa Malik da Imam Malik bin Anas, wa Ahmad da Imam Ahmad bin Hanbal, ila adami wujubihi, suka ce ba wajibi ba ne. Wayannan mutanen, sai na Ali, Ibn Abbas, Aisha da kuma Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Ahmad bin Hanbal, suka ce ba wajibi ba ne duk sallah sai ta yi wanka. Mustadillina bil bara'atil asliya, suna kafa dalili da bara'atul asliya, asali ba a sa ta yi wanka kowane sallah ba, babu wannan magana asali kawai. Wa huwa anna al-asla adamil wujub, suka ce asali ba wajibi ba ne. Wa ajabu an ahadith, sun ba da amsa da hadisai, hadisan da al'amru bil ghusl, cewa an yi mata umarni da ta wanka, annahu laysa fi, cewa hadisan da ke suka yi umarni da wanka, laysa fiha shay'un thabitun, ba abin da ya tabbata wanda ya ce ta wanka kowane sallah. A'a. Wa ghusl ummi Habiba, wanka da Ummu Habiba take yi li kulli salatin, kowane sallah, innama huwa min indiha, daga wurinta ne, ba annabi ya ce ta rinka yi kowane sallah ba, ita ce take yi kowane sallah, ba manzo Allah mata umarni ba. Laysa amran min annabi sallallahu, ba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne laha a gare ta fi kulli salatin, kowane sallah. Wa inna ma amaraha bil ghusl faqat, kawai abin da ya ce manzo Allah to ki wanka, abin da ya faɗa mata kenan, ki wanka, bai ce kowane sallah ba. Kama huwa fil ruwayati thabita, kamar yadda wannan magana da malam ya kawo tana cikin ruwayoyi ingantattu tabbatattu. Wa zakara Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ba da, ya faɗa cewa annahu laysa fi sahihaini, babu inda ya zo a cikin ingantaccen hadisi na Sahih Bukhari da Muslim wala ahadihima ko waninsu, annahu amaraha, cewa manzo Allah ya umarce ta biktisali, ta rinka yin wanka li kulli sala, kowane sallah. Ba hadisi ba ne ya tabbata akan haka. So haka idan mutum na jinin ciwo, ba dole sai ta yi wanka kowane sallah ba. In ta yi tsarki, sai dai za ta rinka yin dai alwala kowane sallah.
Ta yi tsarki, ta yi arwallah, ta yi wanka, ta yi wannan, ta yi sallah. Amma ba a ce ta rinka yin sallah wannan wanka a kowane sallah ba. Kun gane karatun? To mu ji hadisi na gaba. Malam ya ce wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata da ta ce, kuntu agtasilu ana wa rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min ina'in wahid. Aisha ta ce na kasance ina wanka ni, in ji Aisha, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam min ina'in wahidin, daga ƙwarya ɗaya, daga kwano ɗaya, daga baho ɗaya, a cikin bayi ɗaya suke wanka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Aisha kenan. Kinana junubun, dukkanin muna da janaba, da ita da shi dukansu suna da janaba. Fakana ya amuruni, tace kuma bayan haka manzo Allah kana ya kasance ba so ɗaya ba so biyu ba, ya amuruni yana min umarni, in ji wa Aisha, fa yubashiruni, sai ya rungume ni, fa yubashiruni, okay, fa atazilu, sai na sa kwarjalle. Kun san kwarjalle? Pad, irin abin da mata suke sa idan suna al'ada, kamar Always a yanzu, ko pad da mata suke sa. To da tsumma ne ake amfani da shi. To sai ta ɗaura wannan kwarjallen wanda ke nuna mace na da al'ada. Fa yubashiruni, sai manzo Allah ya rungume ni, in ji Aisha, wa ana ha'idun, alhali ina al'ada. Wannan runguma malamai suka ce runguma ce ta bata da ba jiki, jiki da jiki, fata da fata. Kun gane? Tana al'ada kuma fata da fata ne manzon Allah yake rungumarta, irin runguma ta shawon ɗa namiji da mace. Kun gane? Runguma ce ta namiji da shawon ɗa namiji da mace, amma tana sanye da me? Da kwarjalle. Wa kana yakhruju ra'sahu ilayya. Aisha ta ce manzon Allah ya kasance yana fito da kansa zuwa gare ni, wa huwa mu'takifun, alhali na itikaf, yana itikafi a cikin masallaci, sai ya fito da kansa tun da masallaci bakin ƙofar masallaci, wannan ɗakin Aisha ne, da ɗakinta da ƙofar ɗakinta da ɗakin ƙofar masallaci suna haɗe ne. Sai manzo Allah ya fito da kanshi, fa aghsiluhu, sai in wanke mai kansa, wa ana ha'idun, alhali ina al'ada. Kuna ji? Wannan ke nuna cewa idan mutum al'ada ba abin kyama bace. Yahudawa ne suke da wannan tabi'a, suka ce su idan mutum al'ada ba sa ci abincinta, ba sa shan abin shanta, ɗakinta ba a kwana, tana da ƴar bukka da za ta yi tunta kwana, sai ta kwana 7 ko 6 ko 3 ko 4 ko 10, ko kofin da ta sha ruwa ba a shan ruwa. Ai ba wannan ke walakanta mace fiye da bai Yahudi su ne. Shi yasa sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah su san, shin za mu iya mu ci abinci da iyalinmu alhali suna al'ada? Su Yahuda su innal Yahuda, su Yahuda idan mace na al'ada a cikin su lam yu'akiluha, ba sa ci abincinta. Sai manzo Allah ce isna'u kulla shay'in illa nikah, ku yi komai da matanku in suna al'ada in banda saduwa, komai in banda mai saduwa. Wannan za a nuna miki musulunci yana kula da haƙƙin mata sosai ma. To me za mu cira a cikin wannan hadisin? Jawazin iktisalil janabaini min ina'in wahid, halastin ya halatta masu janaba da mata da miji su yi wanka a cikin ƙwarya ɗaya, mata da miji. A shi kaga zance a cewa ya tsiraici bai taso ba, matar ka dan ka ga tsiraici ka ba wani abu. Na biyu, jawazi, ai manzo Allah ya ce wani sahabi, ihfaz awrataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuk, ka tsara al'auranka kar wanda ya gani sai matarka ko abin da maka ta mallaka ko. Sannan kuma Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala aw ma malakat. Shi kira an ga magana. Wai a ce wai Aisha wai ta ce bata ganin tsiraicin Annabi, bai ta ganin nata ba. Wannan zuki ta malce, ƙarya ne. Yau ƙarya ne, ba ƙarya ba zai yi ba. Kun gane? Allah ya sa mu gama lafiya. Na biyu, jawazil mubasharatul ha'idi, ya halasta a rungumi mace mai al'ada fi ma dunal farj, in ba farji ba, abin da ba farji ba duk ya halatta. Wa anna badanaha tahirun, jikinta tsarkakakke ne, Tehran lam tahilla fihi najasa, najasa ba ta shiga cikin jikinta. Kun gane? Bi haidiha, saboda al'adar take yi. Wai da mutum al'ada ba ce shikenan ba, najasa ta shiga jikinta ba za ka taba ta ba, a'a, komai za a yi in banda mai saduwa.
Na uku, istihbabil lubsiha al-izar waqt al-mubashara, halaccin mace ta sanya izari lokacin da za a rungume ta, mijinta zai rungume ta. Ashe kaga mun gani ake cewa idan mace na al'ada haramun ne, ya haramta ga namiji taɓa ta daga cibiyanta zuwa gwiwoyinta, ba maza Allah ya faɗa ba. Kun gane? Kuma akwai hadisi, amma hadisin da ifi ne. To sai dai malamai suka ce ai an faɗi wannan ne saddal lizari'a, saboda in dai an baka dama daga cibi zuwa gwiwoyi, to wata rana wani abu da ya faruwa ko shi yasa sai aka ce kada ka taɓe ta. Bai adali ba ya kawo cikin adali. Kun gane? Daga suturanta nan cibi ne zuwa gwiwoyi. To amma wannan ba manzo Allah da ya faɗa ba sallallahu alaihi wa sallam. Amma in ka san kanka, kuma ai ka san haramci abin ai, kuma mace za ta iya ta sa namiji zubar da shawansa tana al'ada ba tare da kuma an yi kwanciya an yi sadu ba, ko ta hanyar wasa da juna, da yadda su mata suka sanya suke mazajen su idan suna al'ada. Wannan ya halatta a musulunci, sai ya shiga cikin wacce ayyuka da ne hum furujin muhafizuna illa ala azwajin. Yawwa, ita mace idan tana al'ada, in namiji ba zai, tunda namiji ba zai kusance ta tana al'ada ba, za ta iya wasa da shi har ta zama mai da shawansa, ya halatta kuma za ta samu lada. Abu na huɗu, ittikhadil asbabil al-ma'aniya min al-wuqu' fil haram, ƙoƙarin kiyaye sababin da aka hana, abin da aka hana kai ƙoƙarin ka kiyaye shi, domin ƙoƙarin nisantar kanka da hannun kanka daga fada cikin haramun. Tunda tana al'ada, ta sanya duk abin da zai kare ta daga saduwa tsakaninta da miji. Na shidda, ibahatul mubasharatiha al-ashiya rutbatin aw ba'aw yabisan, ya halatta mutum ya rungume ta da inda take da danyi da inda ba ta danyi. Wannan magana ce ta malamai. Da kuma na bakwai na ƙarshe, annal mu'taqifu idza kharaja ra'sahu la ya'udu kharijaha, wanda ke itikafi idan ya fito da kansa a waje, ba ana nufin wai ya fita daga itikafi ba, tunda manzo Allah ya fito da kansa kuma an wanke mai kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma mai itikafi zai iya kuma ta shekara ta bakin gate din masallacin da ke itikafi, kamar yadda za mu kanta a can gaba cikin wannan littafin da ta akan ko Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, malam ya ce wa an Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aisha Allah kara mata tace manzo Allah tsira da amincin Allah ta gare shi ya kasance yattaqi'u, yana kishingida ko yana kishingida fi hijriha, akan cinyarta, wa ana ha ko fi hijri, ko manzo Allah yana kishingida akan cinyarta, wa ana ha eh cini hijri cin ai yana fada ne ai ita na ta ba nawa ba, zan ce nawa Hausa nake ba Turanci nake malam. Yawwa, yanzu in nace manzo Allah na kishin gida a cikin cinyata, kaga ina magana cinya Aisha. Yawwa, shi yasa nace cinyarta. Kai ka san ba washe ba ne, gwari ba nufe ga kanan dai. Aisha ta ce manzo Allah ya kasance yattaqi fi hijri, yana kishin gida akan cinyata, cinya ita Aisha, wa ana ha'idun, alhali ita Aisha tana al'ada, fa yaqra'u alquran, sai ya karanta alqur'ani sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'ana dai kenan wannan duk yana ƙara nuna maka mi yadda ake ƙoƙari a ba mace haƙƙi. Yanzu kenan ya halatta mace mai al'ada a karanta alqur'ani ana kishin gida a kanta. To nan ne malamai suka samu matsala, kuma mun karanta a wancan mako, ya halatta mace mai al'ada ta karanta alqur'ani. Abinda wasu
Mushaf ba shi littafi ba, to shi ma.
Qalat fa qultu, sai lastu bi hawariyati, ni ba a hawariya bace, walakin ni as'alu. Aisha, ina dai tambaya ne, tambaya dai nake, me ya sanya mata in suka yi al'ada ba sa ranka sallah amma suna ranka azumi? Kaga wannan tambaya ce. Fa qalat, sai Aisha ta ce kana yusibuna dhalik, hakan yana faruwa da mu, hakan yana faruwa da mu. Fa nu'maru bi qada'i sawm, sai ana yi mana umarni da mu ranka azumi in mun yi al'ada. Annabi Muhammad suna yi mana umarni da ranka azumi. Wala nu'maru bi qada'i sala, ba a yi mana umarni da mu ranka sallah. Kun gane? Yanzu mai al'ada za ta ranka sallah? A'a, amma azumi fa za ta ranka. To malam ya kama wani dan takaitaccen abu na akan ita wannan matar. Malam ce kanat Mu'adata al-Adawiyya rahimahullah, yake ce Adawiyya ɗaliba Aisha ce.
Mun gane Ma'aza al'adawiyya min al-fuqaha min al-faqihat min nisa'i tabi'ina, tana daga cikin mata masu fiqihu cikin matan tabi'ai. Malama ce mai fiqihu, mai ilimi. Fa ahbabat an ta'rif al-hikma, tana son ta gane menene hikima min kaunil ha'idi, ta yadda mai al'ada wahiya tatruku sala, mai al'ada ba ta yin sallah, wasiyam ba ta azumi, thumma taqdi siyam, amma tana ranka azumi. Tana son san me hikima, mai al'ada ba ta yin sallah, ba ta azumi, amma tana ranka azumi, wala taqdi sala, sai dai ba ta ranka sallah. To ta son ta sani a matsayin ta na ɗaliba mai kawai ilimi. Saboda haka ta wahiya aqadat minhu, ta damu, ta ƙarfafa tambayar. Fa sa'alat Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, ya ta tambayi Aisha, Allah ya kara mata da an zalika aka haka. Walamma kana ra'ayil khawarij, duk da cewa wannan ra'ayi na khawarijawa ne da ita wannan mata ke tambaya. Khawarijawa su ba su yadda ba, kamar yanzu yan Kalakato, mace na sallah na al'ada tana sallah, sai su ce maka ai mai ahalari ya ce wa man taraka salata wannan amidan, man taraka salata amidan fa huwa kafirun. Sai su kama maka wannan, ai mai littafin ahalari ya ce duk wanda ya bar sallah da gangan ya kafirta. Saboda haka sai ce maka mace mai al'ada, sai ga matansu dole suna sallah dole. To sai ka ce to kai dan Kalakato dan baka da hankali, dan baka fahimci ilimi da yawa ba. Aya alqur'ani mai tace yas'alunaka anil muhit, suna tambayan ka akan jinin al'ada. Sai Allah ya ce mai qul huwa adha, cuta ne, kazanta ne. Fa'tazilun nisaa fil mahidi, ku nisanci mata in suna al'ada. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, hatta yatuhurna, sai sun yi tsarki. Yanzu kenan tunda an ce sun yi tsarki, ashe mai al'ada ba ta da mi ita kuma sallah. Ai Allah ce idza kumtu ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi wujuhikum wa aydiyakum ila wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban. Yanzu ai Allah ce hatta yatuhunna, kuma ta an ce in kuntum junuban fattaharu. Yanzu nan akan al'ada aka ce sai ta yi tsarki, kuma can an je janaba ma in kuna da ita fattaharu, ku yi tsarki. To kai dan baka da hankali suka ce ta yi sallah, ta yi sallah da mi, ina tsarkin? Wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna, in ta yi tsarki, ashe ba ta da tsarki. To can kuma an ce in za ku yi sallah fattaharu, ku yi tsarki. To wani tsarki ake nufi? Ba wanda zai maka bayani sai Annabi Muhammad duk duniya. In ka ce alwala ake nufi, waye ce? Waye fassara maka? Waye ce? In ka ce ta yi tsarki ne ta kama ruwa, waye ce a kama ruwa? Ya aka faɗa maka a cikin Alkur'ani ake kama ruwa? A cikin Alkur'ani waye ce ga yadda ake kama ruwa? Zai ɗan ƙara kanta da ke tsarki in zai arwalla sai ya kamata a tambaye shi ina aya ta ce ka kama ruwa. In ya ce Allah ya ce fataharu, a ce da ya ce fataharu, a zakarinka za ka kama ko kuma dubaranka za ka kama ruwa? Yanzu in ka zo kai kashi ka kama ruwa, waye ce ayin kashi a kama ruwa? Zai ce ayo za a hadu minkum min al-gha'iti aw la muslimin nisaa fa to aw la ha alam. Ba karatun ma muke ba, inda karatun muke da sai ka gane baka da wayo, ba ma tsaya ba ta lokaci. Saboda haka faqad ta ce kawarija suke da wannan da'awar, ra'ayul khawarij, wa'inda suke da kuskure, wa'inda suka bayyana a wannan lokacin. Fa sa'alat sai ta tambayi Aisha munkaratan alaiha mahdhuratan laha ahwariyat anti. Sai Aisha ta tambayi Aisha fa, sai Aisha ta tambaye ta, tana mata inkari, tana mata uzuri, da inda ba inkari take mata ba ta ba take ahwariya ba, amma sai ta ce mata ahwariyati anti, tana tambayar ta da inkari. Ita kuma ita ba da ma'aza annaha lassat, ita ba ta cikin khawarijawa, lakinnaha sa'ala su'alun, tambaya take mustarshid, tambaya ta neman a shiryar da ita, a dora ta akan daidai, tambaya ta neman daidai. Fa ajabataha Aisha bima yaqna'u min kulli mu'min, sai ta ba Aisha ta bata labari, ta bata amsa da duk abin da zai tsarkake kowane mumuni. Mumuni ne yanzu in ya ji wannan amsa ya san Aisha ta bata amsa. Wa huwa anna dhalika muqtadil sunnati, wannan aikin da tambaya tafi tsari ne na sunna, haythu kana al-haidi hayyidi Yusibun nisa fi ahdi nabi al'ada tana samun mata a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ya'muruhunna bi qada'i sawm, manzo Allah na musu umarni da ranka sal azumi, wala ya'muruhunna bi qada'i salah, manzo Allah bai musu umarni su ranka sallah ba. Walaula anna thamanatun hikmatu bil farqi bayyinahuma, da a ce wani abu ya zo wanda za a rarraba, da manzo Allah ya musu bayani. Saboda manzo Allah bai yi bayani saboda haka abin da manzo Allah ce mace mai al'ada ta ranka sallah, ba za ta ranka kai azumi, ba za ta ranka sallah ba. Allah ya amfani da mu a cikin wannan babi na makaranta na babul haid. To sai mu ci gaba a cikin babi na gaba. Malam ya ce kitabus sala, littafin sallah, babul mawaqit, babin miƙati, lokuta kenan. Akwai miƙatul zamaniya, akwai miƙatul makaniya. In an ce maka miƙati a aikin hajji, za mu karanta babul miƙat a cikin aikin hajji, shine miƙatul, shine makaniya, wuri inda ake ɗaukar mai niyya aikin hajji ko umra, inda ake sa ihrami. Shi kuma an ce mawaƙit a cikin lokacin sallah, zamaniya, zamani, lokaci. To malam sai ya ce, babban malami Sheikhul Ibn Uthaymin, Allah ya ji kansa gafara, ya ce as-salatu fil lugha addu'a. In an ce sallah a yaren Larabci, menene sallah? Shine addu'a. Yanzu in na tambaye ku, saboda mi malam ya ce ai akwai aya ko Abdurrahman za ka yi kawo ayar da ce sallah wannan kai addu'a ana kiranta suna sallah a cikin Alkur'ani? Mala da Hafiz, eh, Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Salli alaihim shine addu'a ko? Inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi, addu'a ce. Saka ana kiran sallah suna mi addu'a. Wa fi shar'i, ya ce sallah a shari'a, malai ce ibadatun, wata ibada ce, zatu aqwa ko zati aqwalin, wadda take da maganganu, wal af'alin, da ayyuka, ma'luma, sanannu. Awwalaha, farkon ayyukan da magana ta sallah, at-takbir, kabbara haraba, Allahu akbar, da kai ka shiga. Wa akhiruha, ƙarshenta, at-taslim, sallama, da ka ce assalamu alaikum shikenan ka gama sallah. Wa hiya thani arkanul islam, ita sallah tana daga cikin rukunan musulunci na biyu daga kalmar shahada sai me? Wa huma ba'du shahadataini aw ahammuha, wa ahammuha, sallah ita ce mafi muhimmanci ba'da shahadataini, bayan shaidawa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sai sallah. Ba wanda ya kai ta muhimmanci. Sallah ta fi hajji, sallah ta fi zakka. Bayan kalmar shahada sai sallah. Kar ka yadda kana sallah yadda ka ga dama, duk shekara ka zo aikin hajji kana aikin banza. Kun gane? Akwai wanda wallahi in ka ga sallarsa kai ka san ba sallah bace. Ko bai sallah sai ya ga dama ya haɗa la'asar, magariba, isha, ya yi su sha bin dare, ba abin da dame shi. Amma kuma duk shekara sai ya je aikin hajji, duk shekara sai ya je umara sau biyu ko sau uku. Ba ma wannan ba, bai ma iya Fatiha ba. Ba ka iya Fatiha ba kana zuwa aiki haji, tsaya kashe kuɗi miliyan 3, miliyan 7 ka iya Fatiha kafin ka je aiki haji, ya fi maka sauƙi wallahi tallahi. Domin sallah ba ta yi sai da mi? Fatiha. Kuma aikin haji bai da yi sai da sallah, domin tare suke tafiya. Domin a hammun mafi muhimmanci ayyuka a cikin aikin haji ai akwai sallah. Saboda haka mafi muhimmanci bayan kalmar shahada ita ce sallah. Wa yadullu ala ahammiyatiha, daga cikin abin da zai nuna maka muhimmancin sallah gashi kamar haka: anna Allah ta'ala faradaha ala rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah mabuwayi maɗaukaki ya farlanta sallah ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzansa manzansa sallallahu, Allah ya farlanta sallah minhu ilaihi, daga gare shi shi manzo Allah zuwa gare shi shi annabi, daga Allah kai zuwa gare shi shi manzo Allah sallallahu, biduni wasita, ba tare da wani shamaki ba, ba kowa. Ka san ku abin nan ne ko abin ba ƙaramin abu ne ba. Saboda kar ka yadda baka da ajandar sallah, ba wai ajandar yin ta ma kawai ba. Akwai wanda yana yin sallah amma babban abu bai iya Fatiha ba, babban abu bai iya nutsuwa cikin ta ba.
Bai iya ruku'i ba, bai iya sujada ba, kaga baya da sallah. Allah malam, mutane sai ga mutum ya zo sallah haka haka, kuma amma Allah ya ce yana wannan, yana sujada akan wannan, ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, ya ce aljabhati wa ashara bi yadihi ila anfi, ya ce goshi, an umarci in yi goshi, sai yana hanci. Ashe da goshi da hanci gaba ce guda ɗaya, kamar da Ibn Hajar ya ka a cikin Bulugul Maram, gaba ce guda ɗaya. Sai ce wal yadaini, da hannaye. Ashe in kai sallah haka, wallahi baka da sallah, domin nan ba hannaye ba ne, yatsa ne. An ce wal yadaini, sai kai haka. Kun ga haka, sai kai haka. In dai kana son sallar ka zama sallah, an ce wal yadaini, in kai haka ba yadaini ba ne, yatsa ne. Nan asabi ne sunansu. Al yadaini daga nan shine kai haka, shine ka yi sallah. Sai guyoyi, wa atraful qadamaini, sai kan yatsa, kan kafafuwa, kan wannan tafin kafa. Za mu zo za mu yi practical din sallah insha Allah ta'ala. Ba wannan ba za mu ma farratna fi hadha kitabi shay'in, ba abin da za mu rage komai, sai mun yi bayani. Duk inda muke da ilimi sai yi bayani, in ba mu izini ba kuma tambayi malaman mu. Saboda ka sallah ba a wasa da ita, ita ce ta biyu ba ta da wasita ba aka wa manzo Allah. Wa huwa fawqa samawati sab'i. A lokacin kuma manzo Allah sai aka ce shi can saman saman bakwai, fawqa samawati sab'a, saman saman bakwai aka je da manzo Allah saboda a bai sallah. Lailatul ma'arij, mi'raj kai, wannan daren da aka yi wannan mi'raji da manzo Allah aka je da shi, sai da can saman bakwai aka bai sallah. Wa kana dhalika qabla al-hijra, an wajata sallah da kafin hijira bi nahwi 3 sinina, kwatankwacin shekara 3, alal mashhur, mafi ingancin magana, in ji Malam Uthaymeen, Allah gafarta masa. Faradaha Allahu 50 salatan, Allah ya wajabta sallan nan farko salloli guda 50. 50 akarmakallah, an wajabta 50 ne a farko, Allah ya wajabta su guda 50. Hatta istaqarrat faridata khamsa salawat, har sai da ta zo ta rage ta, aka ta rage ta. Lokacin da manzo sai da Annabi Musa ce je ka nemi takhfif, ka nemi Allah ya sauka maka, al'umma kuwa su iya ba. Inni alajtu bani Isra'ila ashaddul mu'alaja, na tsaya na yi aiki, na zuna da bani Isra'ila, na sha wahala kafin in magance matsala, akwai aiki. Ka je ka nemi sauƙi. Har ta kuma guda biyar, aka tabbatar da ita guda biyar, fil yawmi wal laila, a cikin yini da dare, asubahi wani ɓangaren dare, azahar, la'asar ɓangaren rana, magariba, isha da dare. Wannan salolin guda biyar aka tabbatar. Wa kana yusalliha raka'ataini raka'ataini, da can manzon Allah a Makka ya kasance yana sallah raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu, illa al-maghrib, sai magariba, fa thalath, guda uku ce, thalath raka'atin, raka'a guda uku ce. Saboda me? Liyutiraha salatan nahar, domin ta zamanto wutiri ga sallar rana, ita sallar magariba. Sai sa ka sa ta mai raka'a uku. In kai azhar, kai la'asar, sai kai magariba raka'a uku, sai ta zama ka wutirin sallolin rana. Ita kuma sallar asubahi aka mai ta biyu. Falamma hajara, yayin da maza sun yi hijira ila Madina, zuwa Madina, ya ce baqiyat raka'atayn, an tabbatar da ta ita raka'a biyu lil musafir, ga matafi. Ana kuma Madina ce duk matafi yanzu sallar shi ta kuma raka'a biyu. Wazidat salatul, aka ƙara sallar wanda yake zaman gida ila arba, zuwa raka'a huɗu, arba raka'atin, illa al-fajr, sai dai sallar al-fajri, fa baqiyat raka'ataini, an tabbatar da ita akan raka'a bibbi za a yi. Duk wanda ya huɗu ya saba kuma a karɓa ba. Saboda me aka ce ai sallar asuba raka'a biyu? Lituli qira'ati fiha, saboda tsawon karatu da ake a cikin ta. Ashe ba a zuwa asuba kai karanta mutane li ilahi Quraish. Ana son ka karanta domin me? Allah ya ce wa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Mala'iku na zuwa, kai mala'iku na saukowa, ba su ga saukowa haka ga haka. Ka ja mutane su shin shaƙar Qur'ani ya shiga, amma ka lura da wani irin mutane ne a bayanka, sannan wani irin yanayi ake na waida. Shin ana zafi ne masallacin kun ba wata? Ina kai na jan mutane, takaita musu. Masallacin ku dattawa ne mafi yawa, takaita musu. Shabab ne, masha Allah.
Ja musu. Kuma alarammomi a ja kawai, na ruwansu su, ga su matasa, ga su alarammomi, sai ka ja. Ya muryanka take? Kana da nauyin baki ne ko kana da saurin karatu? Duk yana daga cikin fiƙihun limanci, ka san wane ne kai. In ka da nauyin karatu, ka daina itibari da mu da muke da sauran karatu. Yawwa, ni zan iya jin shafi biyu ba wanda ya gaji. Kai in ka da shafi 1.5 ko shafi 1 sai a ta tsaki, ka ɓata mutane lokaci. Kun gane? Kuma wani muryar shi tana samun na ratsa jikin mutane, wani muryar shi ne ga ta nan ga ta nan ko irin tamu ce. Sai ga ana ta Allah Allah ka sallame ka da mutane, ko kuma ka cika kuskure a cikin sallah kuma kai ka dage da Allah kawai ka ƙyale kawai ka abin da ka sallame. Amma sallah asubahi ana sa a kiyaye. Wato akwai magana, ga magana mai Shaykhul Ibn Bassam, shi ma Allah shi kansa gafara, yace me sallah? Ku yi hankuri. Yace as-salatu lugha addu'a. In an ce sallah a yaren Larabci ne addu'a. Qala Imam al-Qadi Iyad huwa qawlu aktharu ahli al-arabiyya, mafi yawan masu Arabiya sun tafi da kuma malaman fiqh akan cewa sallah a yaren Larabci ne addu'a. Mun gane? A shari'a kuma aqwalun zantuka ne wa af'alun da ayyuka wanda muftatahatun bil takbir, ake buɗe ta da yin kabbara, Allahu akbar, wa muhtatamatun bit taslim, ake rufe ta da sallama, ma'an niyya, tare da niyya. Kaga nan ya kara mana abubuwa. Wasalatul khams, ita salloli guda biyar, ahadul arkanul islamin khams, sallah guda biyar suna daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Bal a'zamuha, ita ce mafi girma cikin rukunan musulunci, ba'da shahadataini, bayan sai da ba a mutu gaskiya sai Allah. Wa thubutuha bil kitabi was sunna, sannan sallah ta tabbata a cikin Alqur'ani da hadisi, wal ijma'i, da ijma'in malamai. Faman jahadaha, duk wanda ya jayayya akan sallah, yace bai yadda da sallah ba, fa huwa kafir, ya zama kafiri. Ka karanta littafin Abu Malik na fiqh sunna, in ka ga yadda ya kawo magana akan wanda ke jayayya da sallah, yace bai yarda da sallah ba, sannan da wanda yake ta'ahunun biha, mai wasa da sallah, shi ma mai hukuncin sa in ya mutu? Shi wancan da yace ba zai sallah, yace bai yarda da sallah ba, ya zama kafiri. Za a kai shi ne kotu, in yace bai yarda ba za a kashe shi a matsayin wanda ya yarda. In an kashe shi ba za a yi mai wanka ba, ba za a yi mai sallah ba, ba za a yi mai likafani ba, ba za a yi mai sallah ba, ba za a binne shi makawantar musulmai ba, matar shi ba ta cin gadon sa, ƴaƴansa ba su cin gadon shi ba. Da zaran an ce ga miji ya ce bai sallah, an yi an yaƙin sallah, ya zama kafiri. Auren su shi da matar shi sun rabu, ya rabu. Aure da shi da matar shi sun rabu. Ina ganin za ku wani bidiyo da ke yawo na malam da Professor Mansur Yalwa, ya ce ana tambaya ne, program live ake, ana live program nan da ake kiran waya. Wata mata ta kira waya mijinta, ta ce akar makalla ina tambaya ce, ina jinki. Ta ce mijina ne baya sallah. Ya ce yaya baya sallah? Gaba ɗaya bai yi ko yana yi? Ta ce gaba ɗaya baya yi. Ce to yanzu da kike wannan tambayar, ke ba matar shi ba ce, auren ku ya lalace, kuma ba za ki ci gadon shi ba, kuma ba zai ci gadon ki ba. To dan Allah irin wannan a mutanen mu guda nawa ne? Ka tambayi mata su baka labarin halin da suke cika akan mazajen su ba sa sallah, kuma tana nan tana zama da shi. Allah ka kiyaye. Wa fi shari'atiha min alqawaid, cikin shar'anta ita sallah akwai min alfawaid, akwai fa'idodi ma yafutu alhasam, wanda ba za su iya kirguwa ba. Da aka shar'anta sallah mai sallah, fa'idodin da ke cikin sallah ba sa iya kirguwa. Yafutu alhasam, ba kai saka kirge su ba ka ce guda dubu kaza ne fa'idar sallah. In yanzu aka ba kowa aka ce ku je daga nan zuwa sati mai zuwa ka rubuta mana fa'idar sallah, wannan zai kana shi, wannan zai kana shi, kowa zai kawo nashi, kuma kowa yana sabanin na wani. Wanda ma ka gane kenan. Min al-wajhatil diniyyati wa dunyawiyya, da ɓangaren sallah, fa'idodin sallah a cikin addini da kuma duniya duk akwai. Wasihatu da lafiya, wal istima'iyya da kuma haɗuwar mutane, da kuma siyasiyya da siyasa. Akwai siyasar rayuwa a cikin sallah. Allah wala malam, ai mu mun ƙyale abubuwa ne mu musulmai.
Yanzu wannan sallah da muke a nan, muna haɗuwa nan, muna karatu, muna sallah, za mu iya wata siyasar rayuwa, mu haɗa kware-kwarya, sai mu ce duk matar da mijinta ya rasu za mu ɗauki nauyinta da ita da 'ya'yanta, makarantansu da sauransu. Siyasar rayuwa ce. Yanzu idan muna haka, sai ɗaya daga cikin mai takara ta ki zaɓen yawwa, mu ce duk wani wanda ke bai da jari za mu ƙoƙari mu taimaka mai. Sai muka taimaka maka da jari a matsayin mu na masallaci, kwamitin masallaci ya haɗa kuɗi sai baka jari. Gobe sai aka ce ga wala wala ya to zai ce abu na local government can cika local government, da Allah ba a zaɓe shi ba. Siyasa kenan. Kuma duk wannan abubuwan suna nan birjit. Sallah da ita ake haɗuwa a yi zumunci. Yanzu ne mutane sun kamar dai fuka annahu muhammadun mustanfara, kowa gudu yake. In ba haka wurin sallah, sallah guda biyu ana haɗuwa a san juna, a ta'aruf. Da ake zaman lafiya, in mutum ya zo sai ya je wajen limami: ni wane ne daga jiha kaza nake, na zo ne aiki kaza, ina aiki a ofis kaza, ina da mata da 'ya'ya kaza, yanzu haka ma suna nan sun zo, muna gidan wane kaza. Limami ya san ya samu bako, sunan shi kaza, kuma ya san iyalin shi. Amma yanzu fa sai dai sai zo masallaci kwana ɗaya, biyu, uku suna bincika wane ne. Ba na yarda kawai kai ta zuwa masallaci ban san ka ba. Amma da yawa daga cikin limami ba abin da ya dame su. Kuma mutane ma haka, a masallaci ne ake gane wani bai zo ba, ya aka bai zo ba, sai a bincika. In an ga bai lafiya ne, a je a gan shi. To yanzu cikin yan mamun masallaci na wannan na Khalid bin Walid, wa ya san gidana? Cikin kashi uku, biyu da rabi ba san gidana ba. Biyu da rabi, 99 ba san gidana ba. To ballantana wani zai ce maka, kai da Allah zo zo ka raka da gidan malam, ya je ce ma iyali ga abinci an kawo. Ba ni ba dai, kowane limami ba ruwan kowa kawai da ta dai ba da sallah. Kana ba da sallah, yunwa kake ji, baka da lafiya, ba abin da mutane. In ka zo kai saurin ba da sallah kan tukula, zai a ce maka lafiya malam ya yi sauri, mutane ba samu sallah ba. In ka ɗan za a ce maka haba, ba a tausayin mutane, mutane suna da basir halla. Yasa kawai in za ka ba sallah kai dan Allah, ba ruwanka da kowa. Wanda ya zo tsaye ya yi surutu, ba abin da ya dame ka da shi. To masallaci wurin ci sa ai masallaci manzo Allah majmu'ul ta'aruf, wuri ne na sanayya. To masallaci an sa a san juna. Akwai wata rana wani babban mutum ya zo masallacin mu ya yi sallah, na ga kwana ɗaya, kwana biyu. Lokacin shine area commander na Niger State gaba ɗaya. Sai ni ce, sai ni same shi, cirin kashi ina muka fesa da asuba, cina kana zuwa ne masallaci yau kwana uku, kullum sai in ga kayi sallah ka wuce. Sai ce kai, shi bai taɓa ganin limamin irin wannan tunanin ba. Ce kayi tunani sosai, Allah saka maka alkhairi, ni ne area commander Niger State Command, ga gidana a can wurin, ina aiki a area commander. Me sunan ka? Ce sunana kaza. Ni ce ranka sai ina son in samu lamba kai, ba ni lamba. Daga nan shine ya zo masallaci mai ce duk limamin da ya sallah bai da hulla za a jawo shi baya. Ya ce za a zo a sa hulla ba a gaba wajen limami, duk wanda ya zo da hulla ya ɗauki hulla ya saka. Shi kuma mutum ne mai tsafta, Allah ya kara masa lafiya, ya ritaya. To ana son haka, in ka zo anguwa ka gabatar da kanka. Da anguwa da ake zaman lafiya, ko anguwa ka zo a matsayin haya, sai ka je gidan mai anguwa ka gabatar da kanka, saboda ka a so barawo ne ba a sani ba. To sallah na da fa'idodi da dama da hikimomi da dama. Ya ce na ma nake ku yi hankuri da Allah. Walau zahaba alkatibu, ya ce da a ce mai rubutu yana rubutu akan sallah bai sai kai ƙarshe ba. Allah ya shar'anta sallah da hikimomi da ma'amaloli, tana da abubuwa. Kuma sallah tana da farilla, sallah tana da sharadi. Ba a yin sallah ba tsarki, sharadi ne. Ba a yin sallah ba tsarki. Da zaran kayi kabbar sallah sai tusa ta zo ta warware, domin ba tsarki. Sharadi ne sai ka kalli alƙibla. Za mu zo duk malam zai kawo wannan. Kuma sannan tana da wurare, kama anna laha mubtalat. Ita sallah kuma tana da abun da ke bata ta. Akwai abun da kana iya ta ɓaci, abubuwan da kuma suke warware ta, kamar yadda malam zai kama a gaba. Wannan na gabatar da shi a matsayin muqaddima akan babin da ke magana akan sallah. Yanzu wannan malam ya mana bayani akan sallah, sai kuma ne bayani akan lokaci, almawaqit. Ubangiji Allah ya sa mana albarka a cikin daidai, Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Kullum ina jan hankalin ku ƴan uwa matasa na kusa da nesa, masu kallon mu daga nesa, daga wani jiha ko wata ƙasa, duk inda kake ka nemi.
Nemi malami kana zuwa karatu, ka nemi malami kana zuwa karatu, ka nemi majalisi kana zuwa wurin karatu. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in baka karatu za ka yi aikin banza. Ku rinka zuwa karatu. In kun je kuka nemi kuɗin ku, ku dawo ku je wurin neman arzikin lahira. Allah, duk inda kake ana karatu. Yanzu har jami'o'i ana sa littattafai ana yi a jami'a, ko baka da excuse ko ina kai. Wasu ma inda aka ci gaba a kasuwa ma za ga bayan sallar asar an sa littafi a masallaci, masallacin kasuwa. Wanda ya sa abin da yake in wata ya nisa sai zo ya tankwashe kawai sai ya saurari karatu. Wasu wurare ana karatu da asubahi. Najeriya dai ban ga kasa ba a Afirka, ban ji ba dai da za a ce maka ana karantarwa irin Najeriya. A Afirka dai babu. Ko Saudi Arabia malam ba ta kai nan ba. Ai Saudi ba ganin masallaci ana talimi na haka. Yanzu in ka je Saudi sai ka je haram, ko haram ma sai kana ɗalibin ilimi ya ya dame ka, domin inda malami zai tsaya da wasu ne a karatu ba ka taɓa cewa karatu ake ba, za ka gane ba. Ba a yi hayaniya ba irin wannan mai speaker daga su sai su haka. Sauran na ci suna ta ibadodi, su na karanta Alkur'ani, sunan mutum sun keɓace suna karatu. Nan ku sai ga nan masallaci ana karatu littafin Ahdari, can ana Ashmawi, can Iziya, can wanda, can Bulugul Maram, nan kitabu to nan kaza. Baka da uzuri gaba Allah ran tashi alkiyama. Matanmu da mazanmu, kar mu yi sakaci daga ci sai sha sai haihuwa. La, ka je ka yi karatu, ka je a karantar da kai, ka ɗauki littafi. In baka da littafi, baka iya littafi, ka je ka saurara. Ladan da ke cikin Allah ɗaya santa. Babu alkhairin da ya kai karantar da addini da sauraron addini, musamman ma wannan duniya ta yanzu da bata da daɗi. Yanzu nan da ka je wurin karatu duk ka manta damuwoyinka, da ka fita sai damuwa ta dawo. Saboda haka sai da irin wannan shi ke kwantar maka da hankali. Iyalinka su zo, kai ma ka zo, ka je kai karatu, ta je ta yi karatu, ƴaƴa su yi karatu. Wannan shine wayewa da sanin ya kamata da ɗaukar mataki. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Wa alaikum assalam wa barakatuh. Amin.
Menene hukuncin namijin da ya keɓe kanshi musamman waƴansu salloli yake yin su a gida?
Me hukuncin namiji da ya keɓance mu kanshi wasu salloli na a gida? Namiji kuma sallan farilla, namiji baligi mai hankali lafiyayye haramun ne ya sallah a gida sai in akwai larura. Me larura? Shine ruwan sama mai tsanani ko mantuwa ko bacci, kai bacci, ruwan sama mai tsanani ko bacci. Shi yasa in ana ruwan sama mai tsanani kai ba a ce ka zo masallaci ba. In ma mai kiran sallah ya zo yana kiran sallah sai ce ala sallu fi rihal ko sallu fi rihalikum. In mai kiran sallah ya zo yana kiran sallah ana ruwa, in ya zo hayya ala sala ba zai ce, sai ce da ya zo sai ce mi sallu fi rihal. Kai yanzu wanda ke gida ya zaman ka, kana da ladan jami'i. Mutanen mu suna samun kansu alharaj, sai ka ga mutum ana ruwa ya ɗauko motar zai sai ya zo masallaci, ba wanda ya saka dole. Allah nan ya sauke maka, yi a gida. Wai wani sai saboda wai ana hada bari zo a hada, wa ya saka? Wa ya saka? I zaman ka a gida. Su da ke masallaci in sun hada shi suka sani. Kai kana gida kai sallar magariba, jira sallar isha ta zo kai, ka samu ladan abinka, kuma ka ladan zuwa jam'i, domin dama in ba da ruwan da kana masallaci. Amma sai ga mutane sun ga hadari sai a ta Allah Allah, wani ya ɗauko moto ya rufe kansa ya zo masallaci, sa AC ya shiga masallaci. Da an yi magarba yan liman bai haɗa shayi ba, baki ya turo baki kamar cancaga, yana jiran ma limami ya haɗa sallah. Kawai ka ji an fara ruwa, ya zaman ka a gida ka yi sallanka, saboda musulunci baya karantar da kunci. To in ba ruwan sama ba mai tsanani ya hana mutum zuwa masallaci ko kuma bacci, to bai dace ga namiji ba haka kawai ya keɓance ma kansa wasu salloli na su a gida. A'a, sai in akwai damuwa ta insecurity, in ya zo daga inda zai je zuwa inda zai sallah akwai barazanar 'yan fashi da makami ko kuma duk wani barazanar abin zai iya cutar da shi. To yanzu wannan yana da me? Yana da uzuri, sai sallan shi a gida. Kun gane? Zaka ku zo masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa athqalu salati ala almunafiqin, za mu karanta ai, salatul fajr wa salatul isha, walau ya'lamuna ma fihi ma la atuhuma walau habwa, wa laqad hammamtu an amara bis salah fatuqamu thumma amara rajul fayu'am an-nas Manzo Allah ya ce mafi nauyin sallah ga munafikai salloli guda biyu ne, asubahi da alfijir da wannan isha'i, saboda su ana yin su cikin duhu. Shi kuma munafiki so yake in ya sallah a gani. Shi yasa in ka lura munafiki in akwai mutane ana taro na wani abu in ya faru sai ga ya je ya sallah ta duhu, amma in ba wannan ba ne bai yi, to munafiki ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda ba a san namiji sallah a gida sai da larura, amma nafila in son samu ne a yi ta a gida. Har ma manzo Allah ce idza sallaitum fi masjidikum faj'alu li buyutikum nasiban aw kama qala. Idan kun yi sallah a masallatanku to gidajenku ku keɓance musu wani ɓangare na sallah, ma'ana na nafila. A wata ruwa ce khairu salatil mar'i fi baitihi illa al maktub. Mafi alkhairin sallar mutum shine wanda ya a gida in banda farilla, ma'ana nafila wacce ka yi a gida tafi in ba farilla ba ce. Kun gane karatu? So da haka namiji ka je masallaci, duk takon da za ka yi, ka yi arwalanka a gida, duk takawa ana daga darajar ka a gafarta ku zunubanka, duk takawa daga darajar ka a gafarta ku zunubanka, haka je masallaci. In kuma za a je masallaci ba a fira akan hanya. Manzo Allah fara cikin hadisi ingantacce, idan za ku je masallaci fa alaikum bis sakinati wa waqa, ku zo da yin natsuwa da yin shiru. Fa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace, Allah shi yadda mu. Kuma namijin da ke sallah a gida, me kake karanta da yayanka? Kai baka sallah a masallaci, yayanka su je masallaci? Ai ko da keke za a tura ka, a tura ka a keke. Allah wallahi malam, a keke baka jin daɗi, amma za ka iya sallah, kana da hankali, a samu maka keke in ka da kuɗi, a sai maka keken guragu ana tura ka a kai ka bakin sahu. Ba wani kunya, Allah za ka bautawa, ba wani cewa za a ba ruwanka da kowa. Ka je a ɗora maka wuri bakin sahun farko ko na biyu ko na uku, ka tsaya ka jira limami. Haba malam, ai lokacin da ka samu matsalolin larura na rashin lafiya ko tsufa ya zo maka, ai lokacin da ya kamata ka dage da zuwa masallaci, domin ka kusan zuwa gaba, mutuwa ta kusan zuwa. Akwai wani Alhaji Abubakar, shine sarkin Hausawa, wani Basakkwace ne, nan ya yi zama nan gida ana cewa gidan Basakkwato, Allah gafarta masa. Ita ma Basakkwato ta rasu, Allah gafarta masa gaba ɗaya. Kwanaki wani ɗan shi ya kira ni, suna can Tunga, ya ce Malam Tijjani, ka gane magana? Ce Abubakar ne. Ce oh, ya faɗi, ce na gane. Ce wallahi ina godiya ne akan amfani da nake samu wajen ka a karatun da kake yi, duk karatun da kake ina bibiyan ka, kuma ba ma nan gane ke ce ina godiya, ina ta fata in samu lokaci in zo wajen ka na musamman. To wannan ba Allah Alhaji Abubakar, wallahi lokacin da muka fara sallah wurin mu tahajjudi ma da shi ake. Kuma in ka ga yana tafiya haka yake tafiya, haka yake tafiya, kuma zai faɗi, amma na rantse da Allah tahajjudi shi ake. Har wani soja ya ce kai malam, a samu wani ba Allah ma wannan kujera mana. Aka sayo mai kujera daga kasuwa aka aje. Ranar da aka kujera aka ce baba an kama kujera, daga ranar da zuwa masallacin mu Allah da zuwa. Sai muka kwana biyu bai zo, sai kuma suka ce lafiya. Aka same shi ya ce ai, sai muka tambaya suka ce ai kujerar nan ce da aka sai mai, ce ba zai zo masallaci ba, shi zai isa sallah sai dan me za a kama kujera? Na ran sai aka cire kujerar ne zo na sallah har ya bar duniya. Bai wasa da sallah fa, hatta hajji. Kuma wallahi in yana tafiya kafafunsa hadiya suke kamar zai faɗi. Lokacin akwai gadan nan da take nan, in ka ga ya hau gadan nan kamar zai faɗi, haka zai tafiya je ya dawo kullum a yi magarba a yi isha da shi. Malam mutum kawai kai mu kansa uzuri fa, ya bar duniya yanzu. Kaga muna mai kyakkyawan zato da yardan Allah, Allah ya gafarta mai. To haka ka kama kanka matashi, kullum kai ka nan matsa waya sai an zo an yi ta fama da kai kamar Ashabul Kahfi, kai ta bacci, uwa ta zo ta watsa maka ruwa ta zo, habba da Allah. Ni wallahi ko shi kowa da yadda Allah ya yi shi, tun tasowa na da wuya a tada ni sallah, yana da wahala har yanzu. Iyali na ba ita ke tada sallah ba, sai dai in wani larura, in na sha wani magani ko na yi daren bacci ko wani abu. Amma ni tabi'a na ne malam, lokaci na yi na tashi. Amma sai an zo ana ta fama da kai, ai ta buga ƙofa daram daram daram, tashi da Allah, har da ma roƙonka da Allah. Kai Allah shi yadda mu kace mi.
A malam ce ya halatta wanda ya kira sallah ya addu'a da aka wanda yake sauraro ya ce ya addu'a.
Shin wanda ya kira sallah zai addu'a da ake Allahumma rabbi zai mana, amma ba zai da speaker ba. Zai yi mana, shi ma zai yi, kai ma za ka yi. Kai abin da aka ce kai shine ka rinka bin shi, amma addu'a Allahumma rabba shi ma zai yi. Yayi salati, yayi Allahumma rabba hadhihi da'wati tama, yayi raditu billahi rabba, sannan ya roƙe ma yayi addu'a da ya ga dama. Ka gane? Allah ya samu dace. Na'am. Alaikum salam wa
Malam, dangane da magana da kai akan jinin al'ada.
Akan jinin al'ada, na'am.
Ka ce ina ga wanda suke yin family planning, so da suka cire,
Idan mace ta yi family planning sai al'adar ta ya zarce, na farko dai ta san kwanakin al'adanta, to ta lura idan al'ada ya ɗauke, tana gane alamun ta ɗauke, ko daga bushewan gabanta, mun yi wannan karatun, ko daga fitar farin ruwa ko wani abu. Idan kuma bai, saboda jinin ya zo ya zarce, ba ta gane ko ya tsaya, to sai ta dawo wani karatun da muka yi yau. Kwanaki ne dama take canza, kwana 5 ne da kafin ta yi family planning take. To yanzu ranar kwana na 5 da take kowane wata in ya zo, sai ta ci gaba da ibada, sai ta yi wanka. In ta yi wanka, ta ci gaba da ibadanta. Wannan jinin da ke zuwa daga baya jinin istihala ne, jinin ciwo ne. Za ta yi sallah, za ta yi azumi, za ta yi komai. Ka fahimce ni? Yawwa. Saboda haka sai ta je asibiti ta yi complain wajen wannan likita, ya san yadda zai mata na magani. Kuma ina ba da shawara ga mata, duk wacce za ta yi family planning ta je wajen ingantaccen likita, in son samu ne musulmi wanda ya san abin da yake yi, doctor, ba wai dan ba na iya ba. Yawwa, kake zo dan ba na iya zo kawai shi dai kuɗi yake so. Likita ƙwararre ya ga jininki ya dace da a miki family planning ko allura, ko kuma magani za a baki ko allura za a yi miki, ya tabbatar, ki tabbatar ki ga mai cewa a yi miki abin da ya dace. Dan wallahi ina faɗa mana, jinin nan, jikin nan namu ba haƙƙi ne na Allah ba. Kar mu yi abin da ba daidai ba ne. Saboda haka a kiyaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, ya samu gama duniya lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم آمن أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في دورنا. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا نيجيريا بالسوء وسائر بلاد المسلمين بالسوء فرد كيده عليه، واجعل تدبيره في تدبير يا رب العالمين. اللهم إن لنا إخوانا في العقيدة والدين أصابتهم البأساء والضراء وأنت أعلم بحالهم، اللهم فعجل لهم الفرج والعافية، اللهم عجل بنصرهم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. اللهم جنبنا منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء برحمتك يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.